Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan shiri na ƙungiyoyi da addinai, wanda a cikinsa muke tsokaci, muke tattaunawa game da ƙungiyoyi da addinai waɗanda suke wannan zamanin, da kuma watakila waɗanda ma ba sa wannan zamanin amma har yanzu ba mu gushe ba muna cikin tasirinsu. Wancan zaman da muka yi kusan mun karkare magana akan alkhawarij, wanda mun yi wajen zama uku kenan akan alkhawarij, su waye alkhawarij da tarihinsu da kuma aƙidunsu da kuma wasu daga cikin ƙungiyoyinsu da kuma khawarij ma alkhawarij a wannan zamanin, wanda da kuma hukuncin alkhawarij a wurin malamai da kuma hukuncin yaƙarsu. Wannan zama insha Allah za mu tafi ƙungiya ta gaba. Sai dai kuma kafin mu tafi ƙungiya ta gaba za mu ɗan yi waiwaye kaɗan akan alkhawarij. Domin akwai wasu al'amura waɗanda ya kamata a ce mun dan ƙara haskaka su, saboda wancan zaman da muka yi sun ɗan kuɓuce ba mu samu mun ambace su ba. A cikin wancan zaman da muka yi mun yi magana cewa alkhawarij, hukuncin alkhawarij shine a malamai suna, akwai malaman da suke ganin cewa alkhawarij kafirai ne, akwai kuma waɗanda kuma ba sa kafirta su, suna ganin cewa musulmai ne. Wanda mun faɗi cewa ra'ayi mafi rinjaye shine cewa kasancewa su musulmai ne su alkhawarij. Sai dai hakan zaka iya cewa kamar alkhawarij a dunkule, amma a cikinsu akwai ƙungiyoyin da malamai sun fidda su daga cikin musulunci, babu kwanto ko saɓani akan kafircinsu. Daga cikin ƙungiyoyin nan ƙungiya ce ta alkhawarij amma kuma kafirai ne, sun fita daga musulunci. Akwai ƙungiyar al'ajarida. Al'ajarida ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin khawarij wadda kusan suka rayu a nan yankin Sijistan. Yankin Sijistan a yanzu kusan zaka iya cewa kamar irin wuraren su Iran a nan yake yankin, shi wannan yanki na Sijistan ɗin, wuraren Iran, Afghanistan a nan yake. So su mabiya wani mutum ne wanda ake kiran shi da Abdulkarim ibn Ajarat. Abdulkarim ibn Ajarat yana da ƙungiya wacce mabiyansa ake kiransu da Al'ajarida. Ita wannan ƙungiyar kusan daga cikin aƙidu waɗanda ta sa aka fitar da su daga cikin musulunci shine akwai masu a cikin su ɗin, tunda su khawarij kamar yadda muka faɗa suna yawan karkasuwa. So ita wannan al'ajarida ɗin a cikin su akwai ƙungiyar da take ganin cewa suratu Yusuf ba ta daga cikin Alƙur'ani, saboda suna ganin cewa kamar bai kamata a ce akwai kissar soyayya a cikin Alƙur'ani ba. Don haka su suna da aƙidar cewa suratu Yusuf ba ta cikin Alƙur'ani, kamar cusa ta aka yi, kamar sa ta aka yi, amma asali ba ta ciki. Amma suna maharamtawa mata mabiyansu karanta wannan surar. Suna faɗin cewa kada ku karantar da matanku suratu Yusuf, saboda sura ce kamar wacce take kunshe da soyayya da kuma kamar irin ayyuka na lalata wanda bai dace a ce mata sun sani sun karanta ba. Amma a madadin haka to ku karantar da su suratul Nur, saboda ita suratul Nur sura ce wacce tana take kunshe da wa'azi da hukunce-hukunce da kuma faɗakarwa akan kamewa da kuma abin da ya shafi yaƙar alfahsha. So wannan suna da wannan aƙidar, ko wance wasu daga cikin su akwai masu wannan aƙida na ganin cewa suratu Yusuf ba ta daga cikin Alƙur'ani, wanda wannan kafirci ne. Mutum ya fito ya ayyana wata sura ya ce wannan ba ta cikin Alƙur'ani, alhalin tana cikin Alƙur'ani, tunda shi Alƙur'ani mutawatiri ne, kuma sannan kuma Allah ya riga ya yi alƙawarin kiyaye shi. Duk wanda zai fito ya zo ya ce an yi ƙari ko an yi rage a cikinsa, ko kuma an saka wani abin da baya ciki, ko kuma ya mai da'awar ma ƙara wani abu a ciki, to wannan kaga ya fita daga musulunci. Wannan shine. Haka nan a cikinsu kuma akwai ƙungiya da ake kiranta da Almaimuniya. Ita wannan ƙungiya ta Almaimuniya ɗin ƙarƙashin Al'ajarida ɗin take. Su kuma abin da yasa malamai suka kafirta su shine saboda sun halatta auren ƴaƴan ƴaƴa mata. Misali mutum yana da mace, to ya halatta mutum ya auri ƴar wannan macen, kamar irin mutum ya auri jikarsa kenan. Haka nan kuma sun halatta kuma auren ƴaƴan ƴaƴa maza. Ma'ana mutum ya kasance yana da ƴaƴa maza, to jikokinsa mata ta hanyar wannan ɗa namijin, to shi ma wannan ya halatta mutum ya aure su. To kaga wanda kusan wannan aƙida ce ta majusawa, kuma wannan kuma yana daga cikin kafirci, mutum ya yi inkarin abin da yake ma'lum min addini bid darura, wato abin da yake sananne addini, kowa ya san cewa wannan abin ba wanda ma kai ko da ma ba ma addini ma, amma fitira ma ka san wannan ma ba zai hankali ma ba zai karɓe shi ba. Duk wani mai kyakkyawan hankali wanda ba shi da matsala ba zai da wannan. Ballantana ma kuma addinin musulunci ma ya tafi akan haka, akwai ayoyi Alkur'ani da suka yi magana akai. So don haka su ita wannan Almaimuniya din su suna halatta haka. Kuma wanda kuma zai fito ya zo ya halatta haram, abin da yake haram din ma kuma sananne gashi nan Alkur'ani, abu ne ma wanda ba ma kowa ma ya ittifaki a kansa, kuma ka zo kuma ka ce za ka halatta, to kaga wannan ka fita daga musulunci. So wannan shine. Don haka cikin alkhawarij a dunkule, alkhawarij ba sa daga cikin ƙungiyoyin Ƙungiyoyin da za a ce kafirai ne, amma a cikinsu kuma za ka iya samun ɗaiɗaikun ƙungiyoyi waɗanda su kuma waɗannan kafirai ne, sun fita daga musulunci. Daga cikinsu akwai wannan ƙungiya ta Alhajarida ɗin, wanda a cikinsu su ma wasu mutane ne waɗanda suke da waɗannan ra'ayoyi guda biyu da muka ambata daga ciki. Sai batu na biyu kuma shine da muka yi maganar ƙungiyoyi na Khawarij a wannan zamanin, shine abinda ya kamata mu ƙara nusarwa shine ba dukkanin ƙungiyoyin jihadi bane ba suke da za a kira su da lafazin Khawarij. Kun sani, mun sani cewa akwai ƙungiyoyi na jihadi wanda ake da su a wannan zamani, waɗanda su sun gini ne akan jihadi da kuma rajin yin jihadi. So a cikinsu ba dukkaninsu bane ba za a kira su da lafazin Khawarij ba. Ko da dai galibin ƙungiyoyin Khawarij da muke da su a wannan zamanin, zaka ga cewa ƙungiyoyi ne na jihadi. Don haka zaka iya cewa Khawarij wanda muke da su a yau galibin su duk 'yan jihadi ne, amma kuma ba 'yan jihadi ba, amma kuma ba dukkanin 'yan jihadi bane ba suke da lakabin Khawarij. Saboda shi kansa jihadin akwai inda ake jihadin da gaske, kamar irin ƙasar Falastin. Idan ka je ƙasar Falastin, zaka ga akwai ƙungiyoyi na jihadi da aka kafa, kamar irin ƙungiyar Hamas, ƙungiyar wannan Harakatul Islamiyya, Harakar Muqawama Islamiyya fi al-Filistiniya, wato harakar tirjiya ta musulunci wacce take Falastin. Kaga wannan ƙungiya ce ta jihadi, amma kuma jihadi suke da gaske a nan ƙasar Falastin domin korar Yahuda da kuma tabbatar da kuma dawa da Falastinawa da ma musulmai ma haƙƙinsu da aka kwata. Kaga wannan ƙungiya ce ta jihadi, amma kuma ba sa daga cikin Khawarij. Haka nan akwai Al-Jihadul Islami, ƙungiya ce anan ita ma anan Gaza, a nan Falastin. Ita ma ƙungiya ce ta jihadi wanda ita ma dai an yi ta ne domin tarjiya da kuma yakar Yahuda. Kaga wannan ita ma ba za ka kira ta da Khawarij ba. Akwai irin su Liwa'u Salahuddin, wanda su ma duk a nan Falastin din suke. Akwai irin su Al-Mujahidun, wanda kaga su ma duk a nan Falastin din suke. So irin waɗannan su jihadi suke da gaske. Haka nan akwai wasu ƙungiyoyi da aka yi a nan Afghanistan, kamar irin ƙungiyar Taliban. Kaga ƙungiyar Taliban ƙungiya ce ta jihadi, tunda jihadi sun gina akan jihadi. Kaga wannan ba za ka kira su da cewa Khawarij bane ba, saboda jihadin suke da gaske, kuma sannan kuma ba su da ra'ayi irin na Khawarij, ba sa kafirta mutane da zunubai, sannan kuma ba sa kuma halatta jinin su. Ko da dai su a aqidar su masu ma kuma kusanci ma da wannan, su ma kuma kusanci ma da sufaye, tunda yawancin su suna kan ɗariƙar Naqshbandiya. Naqshbandiya ɗariƙa ce daga cikin ɗariƙun sufaye, amma a cikin su akwai waɗanda ahlus sunna ne, sai dai kawai da abin da ya haɗa su shine da jihadi da kuma ƙoƙarin kafa daular musulunci a ƙasar da kuma korar turawan Amerika, ko kuma kafin lokacin ma waɗanda masu kai yaƙi da Rasha. So kaga waɗannan su ma ƙungiya ce ta jihadi, amma kuma kaga ba za ka kira su da Khawarij ba. Akwai irin ƙungiyoyin da suka yaƙi lokacin yaƙin Soviet, yaƙin Afghanistan da aka yi a daga 1979 har zuwa wajen 1989. Kaga su ma waɗannan galibin su ba za ka kira su da ƙungiyoyin jihadi ba. Akwai inda aka yi jihadi kamar irin Iraki. A da an yi jihadi a Iraki lokacin da Amerika ta mamaye Iraki shekara ta 2003. An samu ƙungiyoyi na jihadi a lokacin, su ma wannan da yawan su ba Khawarij bane ba. Haka nan a nan Suriya, su ma har yanzu akwai ragowar wasu a nan, tunda har yanzu ba kai ga har yanzu ba a murkushe juyin juya halin Suriya ba. To su ma ɗin da yawa akwai ƙungiyoyi irin Ahraru Sham, irin su Jaishul Islam, irin su wannan Kata'ib Nuruddin da dai sauransu da kaga su ma waɗannan duk ba Khawarij bane ba. Dan haka kenan a taƙaice zaka iya cewa ba dukkanin yan jihadi bane ba za ka kira su da ra'ayin Khawarij ba. Ba dukkanin yan jihadi bane ba za a kira su da Khawarij. Su kansu Alqaida ma, waɗanda kusan daga cikinsu ne aka samu yan Tanzimud Daula ko yan Daulatul Islamiyya, Islamic State kenan, wanda ake kiransu da ISIS. Ko da dai yanzu ba ISIS bane ba, tunda sun ce su yanzu duk duniya ne, kuma ISIS kuma ma'ana magana ne akan Iraki da Syria. So su kansu Alƙaida din ma, su ma a dunkulen su ba za ka iya musu hukunci da cewa su din Khawarij bane ba. Ko da dai a cikin su dai ba za ka rasa wanda watakila yana da naza'a, yana da kamar irin fusga ta khawarijancin a tare da shi ba. Musamman ma idan ka kalli tarihin ISIS ɗin, zaka ga kamar ballewa suke daga Alƙa'ida din. Mun faɗa a wancan zaman cewa mun dan magana akan su, inda muka ce wanda ya fara burbushin su, asalin wanda ya fara kafa su shine wani Abu Mus'ab Zarqawi, Ahmad Fudail, Ahmad Khalil Fudail Nazaila bane wannan shine Abu Mus'ab Zarqawi. So shi kansa shi kusan tun a wancan lokacin shi ya fara dasa kamar abu na guluwi a ciki, ƙara wuce gona da iri akan abin da su suke kai. Ma'ana kuskuren da waɗancan suka kai, to shi kuma sai ɗora, kuma ya kuma ɗora a kai, ya zama to yana da ƙari ma wanda su ba su da shi ma, har ma suka ma shiga ma mai nasiha da kuma jamai kunne, suna ganin cewa kamar ya karkace hanyar tasu. Tun daga kan malamansa, wanda shi ma ɗan jihadi ne, amma kuma ba za ka kira shi da khariji ba ta fuskoki da dama. Shi wannan.
Hakanan kuma da shi kansa su Usama a lokacin su Zawahiri sun ta aiko mai da saƙonni da wannan. Ƙarshe dai daga baya ma dai mabiyansa waɗanda suka gaje shi a lokacin suka zo suka ɗora daga inda ya tsaya, su ma suka ƙara faɗaɗa abin har ma ta kai su ma zuwa ma ga aƙidar Khawarij ta hanyar kafirta, ta hanyar kashe mutane da kuma zubar da jinin su. Ko da kuwa su a zahiri tanzimud daula ISIS a zahiri a nazariyan, ma'ana a zahiri a karance, su ba sa kafarta mutane da sabo, irin su ce wanda ya aikata sabo kafiri ne ko irin wannan, galibin su irin mutane da ku. Amma dai abin da suke shine a aikace shine suna kama mutum, duk wanda kawai ya saba musu to kuma zaka ga kuma kawai sun kafirta shi. Amma a zahiri za su ce mu ba ma kafirta mutum da sabo da kaza kaza, wanda ya zina ko wanda ya sha giya mu ba kafiri, wanda a hakan ne a wurin nasu. To amma kuma duk wanda ya saba musu to kuma sai ka ga kuma nan da nan an kafirta shi ko ya saba musu, ko misali ko kuma irin misali ko kuma kaga irin kuma sun kama mutum bisa zato, bisa tuhuma ta zargi da zato, kuma sai kaga sun kashe shi. To da irin wannan wajen ƙara kuɗi ya zamanto kuma sun ƙara kutsa, sun ƙara faɗaɗa da'irar kisa, abu kaɗan sai a kashe mutum a kuma mai hukunci da ma riddar da wannan. To nan shi ya mai da su khawarij su waɗannan. Da haka kaga kenan ita kanta Alƙa'ida ma zaka iya cewa a dunkulanta, tunda ita Alƙa'ida din ma abin da mutane ma ba su sani ba, ita Alƙa'ida kusan ƙungiya ce wacce kusan ba ƙungiya bace ba ɗaya wai a dunkule ba wanda zaka ce wai wannan sashin suna ba wannan sashin umarni ba, a wannan sun waye. Abin da yake kawai shine kawai daga irin wasu kawai sun ji suna da ra'ayin jihadi, kansu yayi zafi, sun ji suna da ra'ayin jihadi, kawai sai kaga kuma suna can ƙarshen duniya kuma kawai sai su taru sai su kafa ƙungiyar su, kawai sai su taru sai su shelanta kansu, sai su ce mu daga yanzu mu mun kafa ƙungiyar mu ta jihadi, kuma muna yi wa Usama bin Laden mubaya, mu ƙarƙashin sa muke. Usama bai taba ganin su ba, bai san su waye su ba, daga ina suke, ya tunanin su yake, wannan duk bai sani ba dai. Su dai kawai dai sun kirkiri kansu, sun ce su suna ƙarƙashin wane. Da haka to kuma sai kaga to shi kuma tunda yana kuma ƙoƙarin ya ga ya ƙungiyar ta ƙara faɗi, ya ƙara zamantowa barazana a duniya, to kuma shi kuma nan da nan kuma shi kuma sai ce to ya amsa, kuma sannan ya amince da tafiyar tasu. To su kuma sai su je kuma sai su yi ta taɓarakarsa da kuma kashe-kashen su ma. Wataƙila idan ya ga abin ya yi yawa kuma ya aika saƙo, amma kuma shi ma saƙon idan ya ma aika ma ba lallai a bi shi ba, tunda dama ba ƙarƙashin sa ake kai tsaye ba. So kusan ƙungiya ce wacce zaka iya cewa ƙungiya ce ghairu markaziya, kamar irin jagorancinta ba irin wani, ba su irin centralizing din jagorancinta ba, irin a ce wani shugaba ɗaya yana ba kowa umarni, kuma duk wanda zai shiga kuma sai an yarda da shi an ya wannan. Kawai dai kawai daga kawai wani gungun mutane sun haɗa a can ƙarshen duniya, sun haɗa kansu, ko mai aƙida su ko mai wannan su, to sai su ce to shikenan mu ƙungiya kaza ce. Wanda hakan shi ya taka rawa sosai, aka samu wasu daga cikinsu suka iya zama to khawarij, har ma suka balle suka zama tanzimin daula, tunda ba su da wani tsari, ba su da wani system na karɓar members, ko kuma irin cewa irin muna da wani system idan ka shigo cikin mu akwai wani kama akwai wani syllabus, akwai wani manhaji wanda za a dora ka akai na tarbiyya ko na ƙoƙarin koyar da kai abin da kawai dai su mai da hankali ne kawai akan jihadi, ba wani aƙida ko karantarwa ko misali irin wata tarbiyya ko ta da'awa ko wani abu dai wanda dai za a yi ƙoƙari a ga an gina ma ruhi kafin ka tafi jihadi. Sabanin wasu ƙungiyoyin jihadi yanzu kamar irin Hamas, wanda yake cin Hamas ai zai ga cewa kusan kamar irin wata gwamnati ce, ko da ma ba ma gwamnatin a hannunsu, saboda suna da jami'o'i, suna kuma akwai bangarori, akwai ɓangaren da'awa, ɓangaren harkar lafiya, ɓangaren harkar ayyukan jin kai, bayan ɓangaren soja akwai hamma na siyasa da na wannan. To kaga irin wannan kuma sannan kuma suna kuma da wani syllabus ɗinsu wanda in ka shiga ciki to kuma akan wannan kuma za ka yi ta kama irin promotion haka, kana sama kana sama har ka je matakin da ya kamata ka je. Kuma ɓangaren yaƙi kake, to shi ma nan ma akwai abu. So wanda su duk babu wannan, kawai dai a zo a training, a je a tafi yaƙi, a yaƙi Yahudu da Nasara da kamar yadda suke faɗa. So shi yasa to su kansu su ma din ita Alƙaida din ma yi mata hukunci a dunkule, shi ma din ka ce khawarijin shi ma wannan kamar akwai kamar irin kuskure da kuma zakewa dai. Sai dai a ba laifi za a iya samun wasu daga cikin waɗanda suke da ra'ayin khawarijin ko kuma suka wuce gona da iri, wanda daga baya kuma duk sun haɗe ma, duk sun ma fice ma daga ƙungiyar, sun ma kafarta ƙungiyar daga baya, tunda daga baya bayan bayyana ISIS sun kafarta ƙungiyar, sun kafarta ta, sun jefa ta a wuta, kuma sun ma dinga ma bin ma 'yan ƙungiyar ma suna kakkama su, suna karkashe su. Rikicin da ya faru a Syria 2013 tsakanin ISIS da kuma 'yan Jabhatun Nusra, wanda ya san abu zai zamanto kamar wani babban shaida ne. Jabhatun Nusra su ne 'yan Alƙa'ida amma na Syria, su kuma waɗancan kuma 'yan ISIS da suka balle, sai su waɗancan ba su yadda su musu mubaya ba, to nan sai suka shiga ya ƙasa suna karkashe su, suna musu hukuncin ridda, suna yayyanka su, suna wannan, su ma suka ma kafirta zawahirin ma gaba ɗaya wannan. So wannan dai shine dai a wannan abin da daman na so, waɗannan abubuwan daman na so in ƙara mai da hankali akan su. Ba dukkanin ƙungiyoyin jihadi ba ne ba wanda za a kira su a ce waɗannan ƙungiyoyin na khawarij ne ba. Kuma Kuma abin da ake la'akari da shi wajen hukunci na khawarij ba shi ba ne hukuncin gwamnatoci ba ko na ƙasashen Turai. Galibi zaka ga wasu mutane a yau suna ruɗuwa da abin da ƙasashen Turai za su faɗa ko kuma wasu gwamnatocin da wanda gwamnatoci ne wanda galibin su zaka ga yakar yaƙin musulunci suke. Kawai daga sun kalli wata ƙungiya sun ce wata ƙungiya ce ta ta'addanci, ko kuma irin su yi amfani da malaman garin su ce ai ƙungiya ce ta khawarij, to sai kaga kuma duk an yadda an bi wannan, wanda ba na ake la'akari ba. Abinda ake la'akari shine asalin waɗannan aƙidu na khawarij in saboda ita gaskiya ba ta ɗamfare da wata gwamnati ko kuma wata wannan ko kuma wasu wani tsari. Abinda yake gaskiya ita zaman kanta take. Abinda zai sa mutum ya yanke sahihin hukunci shine kalli asalin ƙungiyar, ba wai kawai dan wata gwamnati ba tana faɗa da wata ƙungiya ba, tunda galibi yanzu sai zamanto shi siffar ta'addancin galibi sai zamanto kuma kamar wani makami ne na siyasa. Kawai daga wata gwamnati ba ta faɗa, ba ta shiri da wata ƙungiya ko tana jin haushinta, sai ka kuma ta kuma jefe ta da ta'addanci. Wanda galibi kuma wannan ƙungiyoyin ba za ka ma gama ba su ma galibi waɗannan ƙasashen ma gwamnatocin nasu ma ba su ma da alaƙa da musulunci, ya ƙasa ma suke. To irin wannan sai kaga kuma sun kalli wasu masu addini sun jefe su da cewa su ɗin khawarij ne, wanda wataƙila masu addinin ta ayyuka akwai kuskure a tare da su, akwai wasu bidiyoyi tare da su, amma su ba nan kuskuren da wannan bidiyoyin ya sa su suka bi ba, ya sa suka musu wannan hukuncin ba. A kawai dai musuluncin ne ake yaƙi da shi, to da haka kuma sai kaga to kuma sai ake yaƙar musuluncin ta hanyar yaƙar waɗannan ɗin. To shi yasa yana daga cikin kuskure sai kaga wasu masu addini sun bi bayan waɗannan wannan ɗin, sai kaga sun ɗauko wasu ƙungiyoyi waɗanda su a sai kaga suna bin ma'aunan Turawa, ma'aunan United Nation, ma'aunan EU kenan, tarayyar Turai, suna ɗora akan wannan, tunda waɗancan sun ce 'yan ta'adda ne, to mu ma auren mu 'yan ta'adda ne. Kuma wataƙila kuma yadda siyasar duniya take kullum tana caccanza, sai kaga kuma abu ya juye an zo an haɗe. To idan aka haɗe kuma sai kaga kuma su waɗannan masu dawar addinin kuma sun shiga abin kunya, sun shiga jin kunya, su rasa maya ma za su, tunda ana yin haka. Yanzu ma hasashen ma da ake suke ma fitowa ma akwai wani haɗin gambiza da za a yi nan gaba, wanda ba nan ba ne yanzu topic ɗin mu ba. So wannan shine dai, wannan shine. Sai ƙungiya ta biyu da za mu shige ta a yau ita ce ƙungiyar Shi'a. Shi'a, ƙungiya ta biyu ita ce ƙungiyar Shi'a. Ita Shi'a kusan za mu iya cewa za mu fara magana akan Shi'a ne a faɗaɗanta kafin mu zo mai magana a nan a tsukenta. Shi'a kusan za ka iya cewa a yaren Larabci kusan tana da ma'anoni da yawa. Haka dai takan zo da ma'anar mabiya da kuma masoya da kuma mataimaka, wanda wannan tana zuwa da wannan a cikin Alkur'ani ma tana ma zuwa ma da wannan ma'anar. Haka dai kamar ko kuma takan zo da ma'anar al'umma, kamar yadda Allah yake cewa thumma lananza'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani atiya. Shi'atan ana nufin jama'atan aw ummatan. Haka nan kuma takan zo kuma da ma'anar wata ƙungiya wacce ko kuma wacce ta rabu, ƙungiya ce ta rabu, suka rabu da asalin al'ummarsu. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, suka kasance kungiyoyi. Kaga shi ma wannan. Haka nan yakan zo kuma da ma'anar kuma takan zo kuma da kuma lafazin ma'anar kamar irin abubuwan da suke kamanceceniya, suke tsaran juna, kamar inda Allah yake cewa laqad ahlakna ashya'akum fa hal min muddakir. Ashya'akum a nan ana nufin masu kamanceceniya da ku, so ai ashbahakum kenan, masu kamanceceniya da ku. Haka dai takan zo kuma da ma'anar kuma kamar yadda na faɗa masoyi ko kuma mabiyi ko kuma wanda yake goyon bayan ka. Kisar Annabi Musa wanda Allah ya ba mu labari a cikin Suratul Qasas, fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi. Wannan yana daga cikin shi'arsa, ma'ana mabiyansa, mutanansa waɗanda yake tare da su. Wancan kuma yana kuma daga cikin masoyansa, makiyansa. So wannan shine ma'anar Shi'a a Larabci. A dai taƙaice dai za mu ga cewa Shi'a dai kusan tana yawo ne a yaren Larabci, tana yawo ne a waɗannan ma'anonin, ko dai su kasance, ko dai Shi'a a Larabci, ko dai ta kasance ana nufin mabiya da mataimaka, masoya, 'yan kurkusa, ko kuma ta kasance, ko kuma takan zo da ma'anar ƙungiya, ko kuma takan zo da ma'anar abin da yake kama da wani, ko kuma takan zo da ma'anar wata al'umma ko kuma wata jama'a. Na haka wannan shine Shi'a a yaren Larabci. A kuma yadda yake kuma sananne a wurin malaman aƙida, malaman firak, abinda suke fassara Shi'a, suke faɗan Shi'a shine kusan idan ka kalla zaka ce kusan tana da ma'anoni kamar guda biyu ne. Akwai gamammiyar ma'ana, akwai kuma tsukakkiyar ma'ana. Ita gamammiyar ma'ana, akwai maganganun malamai da yawa akai, amma ba za mu shiga ba, ba za mu faɗaɗa sosai akai ba dai, sai dai mu ce da gamammiyar ma'ana ita ce wata ƙungiya da take kishiyantar Ahlus Sunna a gamammiyar ma'anarsu, tunda ita ma Ahlus Sunna su ma suna da gamammiyar ma'ana. Kusan Kusan musulmai idan ka tashi kasa su gida biyu, idan ka ce a kasa ma musulmai gida biyu, to ka gida biyu dole za ka kasa su da sunna da shi'a, da sunna da shi'a. Kuma ita wannan shi'a din a gamammiyar ma'anarta ta gini ne akan cewa Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu da shi da 'ya'yansa su suka fi cancanta da khalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ita wannan khalifancin da suke imani da shi cewa shi ya fi cancanta da shi da 'ya'yansa, shi ake kiran shi da imama. Kuma wannan imamar tana ɗaya daga cikin ginshiƙan addini. Sannan kuma wanda hakan kusan shine saɓanin Ahlus sunna a gamammiyar ma'anarsu. Da su Ahlus sunna da sun tafi akan cewa Abubakar Siddiq shi ya fi cancanta da khalifanci, kuma imama kuma bata daga cikin ginshiƙan addini. So wannan shine. Dan haka Ahlus sunna, idan ka ce Ahlus sunna a gamammiyar ma'anarsa, shine duk waɗanda suka yarda da khalifancin Abubakar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Umar da Uthman sannan Aliyu. Sannan kuma su kuma shi'a kuma su ne kuma duk waɗanda ba suke ganin cewa Aliyu ibn Abi Talib shi ya fi cancanta da khilafa bayan Abubakar, ba Abubakar ko Umar ko Uthman ba, to waɗannan su ake kira shi'a. Wannan shine a faɗan ma'anarsu. Domin akwai masu ganin wannan shine. Idan kuma kace kuma za kuma ka kuma dan ƙara dan matsa, tunda watakila tunda su ma din akwai ma daban-daban, akwai masu ganin cewa akwai masu kafirta Aliyu, akwai masu kafirta Abubakar da Umar din da Uthman, akwai masu ganin cewa fasikai ne, akwai waɗanda kuma suke ganin cewa mutanen kirki ne, amma kuma Aliyu ya fi su cancanta. Shi yasa amfani da kalmar cancantar anan za ta fito da abin sosai. Da haka duk waɗanda suke ganin cewa Aliyu ya fi cancanta sama da waɗannan guda, fiye da waɗannan, to kaga su ne shi'a. Wannan ita ce shi'a a faffaɗar ma'ana. A tsukakkiyar ma'ana kuma kalmar shi'a kuma kusan a yanzu za ka yi cewa kusan tafi rinjaya ne akan wani tsagi a cikin wannan ƙungiya ta shi'a in generally kenan, wacce wanda ita ce shi'a imamiyya, wanda in muka gama magana akan wannan zamu zo magana akan ta. So wannan shine game da kafuwar shi'a. Game da kafuwar shi'a, akwai maganganu akan yaushe aka fara samun shi'a. Akwai maganganu yaushe aka fara samun shi'a, amma dai a taƙaice ba za mu shiga waɗannan maganganun dukansu ba. Ba za mu shiga waɗannan maganganun gaba ɗayansu ba. Akwai masu ganin cewa su kansu 'yan shi'a ɗin suna da ra'ayi. Akwai masu ganin cewa tun lokacin manzon Allah ma aka samu shi'anci, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wa yana kira zuwa ga shi'anci da kuma tauhidi a lokaci guda. Wannan masu wannan ra'ayin akwai An-Nawbakhti, ɗaya daga cikin malaman su kenan. Haka nan Khomeini ma shi ma yana kan wannan ra'ayin, Khomeini a wannan zamanin kenan. Hassan Shirazi ma shi gani ma yake ma musuluncin ma ba komai ma ba ne ba face shi'anci ne. So wannan shine ra'ayi na farko, wannan ra'ayin yan shi'a ne. Ra'ayi na biyu kuma shine kuma akwai masu ganin cewa ya bayyana ne lokacin yaƙin Jamal, yaƙi ne na Jamal, yaƙin Jamal, yaƙi ne da aka yi tsakanin Aliyu ibn Abi Talib da kuma da a gefe guda kuma tsakaninsa da shi da Talha da Zubair da kuma Aisha. Ibn Nadim yana tafiya kan wannan ra'ayin, inda yake ganin cewa waɗanda suka bi bayan Aliyu sai aka kira su shi'a a wannan lokacin. Akwai kuma masu kuma ganin cewa kuma ya bayyana ne lokacin yaƙin Siffin, wanda akwai wasu malaman shi'a suna kan wannan ra'ayin, suna ganin cewa ya bayyana ne lokacin yaƙin Siffin. Akwai masu ganin cewa kuma ya ma bayyana ne ma lokacin bayan kashe Sayyidina Husaini. A lokacin aka fara samun, a lokacin shi'ancin ya fara bayyana haka. Wanda magana mafi rinjaye dai a dai cikin duk waɗannan maganganun shine dai kusan shi'ancin zaka iya cewa kusan ya fara bayyana ne tun lokacin ƙarshe-ƙarshen khilafar Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Saboda me yasa? Saboda wanda ya jagoranci ƙoƙarin kifar da gwamnatin Uthman da kuma tunzura mai mutane, wanda har hakan ya yi dalilin kashe shi bisa zalunci, shi wani mutumi ne bai Yahudi wanda ake kiran shi Abdullahi ibn Saba. Abdullahi ibn Saba wanda kusan kamar yadda muka faɗa asalinsa ba Yahudi ne ɗan ƙasar Yaman, shi ya fara yaɗa wasu aƙidu na Shi'a wanda har yau Shi'a sun kafa kan waɗannan aƙidun, musamman ma Shi'a Imamiyya ko Ithna Ashariya. Ya fara yaɗa cewa Aliyu radiyallahu anhu shine wanda ya fi cancanta da khalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sauran sahabbai kuma ƙwace suka yi masa. Kuma sannan kuma shi ɗin kuma zai dawo ƙarshen zamani dai kawo dai wasu dai aƙidu na Shi'a da wanda dai duk ake tafiya a kai. Ya kuma kawo kuma cewa kuma ai Aliyu shine wasiyin manzon Allah, ai kowane annabi yana da wasiyi, to shi Aliyu shi shine wasiyin manzon Allah, ma'ana annabi ya mai wasiya. To shi wannan Abdullahi ibn Saba din kusan shi ya fara dasa shi'anci, kuma ya kamar yadda na faɗa ya bayyana ne a ƙarshe ƙarshen khilafar Uthman, ya kuma dinga tunzura mutane, ya dinga zuga su, Inda ya dinga ɗauko wasu al'amura yana cewa laifuffuka ne Usman ya kuma ya cancanci a cire shi, kuma hasali ma daman ma ba bai ma cancanta ma da khilafan ma ba, juyin mulki ƙwace suka yi wa Aliyu da shi da magabatansa, wanda ƙarshe dai aka je aka sa Aliyu Umar Uthman ƙawanya. Haka dai har dai ƙarshe dai wannan yayi dalilin ya mai dalilin kashe shi a wannan lokacin. Shi wannan Abdullahi ibn Saba ɗin, kusan da yawa daga cikin 'yan shi'ar wannan zamanin suna inkarin samuwarsa, gani suke kawai kamar wani sharri ne da kuma da wani ƙage ne na Ahlus sunna da suke domin danganta su zuwa ga Yahudawa, musamman ma amma wannan zamanin. Wanda ya san al'amura yadda suke gudana a wannan zamanin ya san cewa Yahuda suna da baƙin jini sosai a wurin, musamman ma amma wurin Laraba, domin Laraba ko da ma ko ba addini ma, to ma da bisa mahanga ma ta qaumiya, kamar irin aqidar kishin Laraba ɗin, to kuma ma dole mutum ma zai maki Yahudawa. To shi yasa ko suna ma da zaka ga an tarayya da Yahuda ma, zaka ga ba su cika sa su ba. Kaga irin Balarabe ya saka suna Yahuda ko ya saka suna wani, shi kansa Yaqub ɗin ma zaka ga bai wani yaɗa cikin sa sosai ba da dai makamancin haka. So irin wannan da haka irin ƙiyayyar da take tsakanin musulmai da Yahuda da kuma Laraba da ma Yahuda ma in particularly, a taƙaice gaba ɗaya. So to irin wannan shi ya sa ma su 'yan shi'ar yau suke inkarin danganto su ga Yahuda, da kuma irin ma rikicin da ke tsakanin su ma da Isra'ila. Shi kansa shi malam ya sa da yawansu suna inkarin alaƙar su da yawa. Amma kuma magabatan shi'a din da yawansu duk sun tabbatar da samuwar wani, domin su suna ganin cewa wannan ƙarya ne ma, babu ma mutumin ma gaba ɗaya ma, kagarsa aka mai ma, ba ma taɓa yin sa ma a tarihi ba. Su abin da suke faɗa kenan ma, ba wai akwai shi ba amma ba su da alaƙa da shi, a'a, babu shi ne ma gaba ɗaya. Wannan shine abin da su shi'ar yau suke faɗa. Amma malaman sun magabatan su sun tabbatar da samuwarsa, kamar irin su Annashul Akbar. Annashul Akbar ya rasu ne shekara ta 203 bayan hijira. Al-Qummi ya rasu shekara ta 310, shi ma ya tabbatar da samuwarsa. An-Nawbakhti shi ma ya tabbatar da samuwarsa. Ibn Abi Hadid shi ma ya tabbatar da samuwarsa da sauransu. So a dai taƙaice dai magabatan shi a dai duk sun tabbatar da samuwar Abdullahi ibn Saba, ba tatsuniya bace ba. Su kan Ahlus sunna wannan ma ba su ma da mako kwanto akan sa. Idan ka duba dukkanin littafan tarihin Ahlus sunna, zaka ga ba wanda yake inkarin samuwar shi wannan Abdullahi ibn Saba din. So wadan haka kusan zaka yi cewa shi yanci ya fara nan, ko da dai bai wani ƙarfi ba a lokacin, saboda daga baya kuma bayan sun fara bayyana aqidansu, Aliyu ibn Abi Talib ya shiga kuma kakkama sai yana karkashe su, domin daga baya sun zo sun yi da'awar cewa shi ne ma Allah gaba ɗaya. Har ma Aliyu ya kama su ya kona su a lokacin, shi Abdullahi ibn Saba din ya gudu. Wata ruwayar kuma aka ce ya zo zai kashe shi, to shi kuma sai aka ba shi shawara cewa kada ya kashe shi, kashe shi din zai iya kawo fitina. Dan haka kawai ya kore shi daga nan Kufa, garin da yake kenan, sai ya kore shi zuwa can Mada'in, can yankin Farisa, wanda a can kuma ya je ci gaba da zama har ƙarshen rayuwarsa dai. So wannan dai shine dai asalin samuwar Shi'a. Amma kuma daga baya kuma shi'ancin kuma bai fara fitowa a fili ba, domin duk da haka a wani lokacin sai zamanto shi'ancin kamar wata tafiya ce ta siyasa. Wanda suke goyon bayan ra'ayin Aliyu su ne su ake kiransu da 'yan Shi'a, Shi'ar Aliyu. Waɗanda kuma suke kuma goyon bayan Muawiya a lokacin rikicin Muawiya da Aliyu, sai ake kiransu su kuma da Shi'atu Muawiya. Sai zama kaya kenan kamar irin mabiya na siyasa, kamar irin siyasar mu ta yau, wanda suke goyon bayan wannan, wanda suke goyon bayan wancan, sai kaga duk ana kiransu da mabiya wani da mabiya mu da kuma mabiya wancan. To haka to, amma ba wata aƙida wacce kusan ta raba su a wancan lokacin. Ba wanda yake jin cewa wancan kafiri ne, wannan musulmi ne, a wannan ba musulmi ba ne ba. Ba wanda yake jin cewa ai wannan yana wancan, misali ya yarda da wani abin da ni a wurina kafirci ne ba musulunci ba, shi ma wannan haka. Kawai dai siyasa ce dai, ra'ayi na siyasa ya raba su, ra'ayin wanda kowa wanda yake kanta tarihi ya san me raba Aliyu da ya san menene saɓani tsakanin Aliyu da Muawiya. Sabanin ya a taƙaice shine akan kashe makasan Sayyidina Uthman. Aliyu yana ganin cewa a jinkirta tukunna sai an gama hada, sai kuma ya gama tabbatuwa an haɗe. Muawiya kuma yana kuma ganin cewa abin da ya kamata a fara kenan, idan aka jinkirta to kuma abin zai iya zuwa kuma ya zo ya gagara. Da wannan shine asalin tushen sabanin nasu, ba saɓani na mulki ba ko na sarauta kamar yadda su yan Shi'a da kuma waɗanda suka tasirantu da su suke faɗa ba, suke nuni ga cewa kamar irin shi Muawiya ja yake da shi ma bai yadda da cewa shi khalifa ba ne ba, mulkin shi ma yake so. So wannan dai shine dai game da su asalin samuwar Shi'a. So don haka daga baya sai zamanto kuma har daga baya ma sai zamanto ma kusan ma kaman ma babu shi'ancin ya wannan. Bayan kashe Hussein radiyallahu anhu, shi'anci ya dan fara soma canzawa daga tafiya ta siyasa zuwa tafi zuwa aqida, inda wani mutumi da ake kiran shi da Al-Mukhtar ibn Ubaidillah Thaqafi ya asasa Shi'a, wacce ya asasa wata ƙungiya da ake kiranta da Al-Kaisaniya. Kaisaniya.
Wanda ita kuma daga wannan ƙungiyar kuma sai ta kuma tafi kuma akan ganin cewa bayan ai kanin Hussein, kanin Al-Hussein wanda aka kashe shi radiyallahu anhu, kaninsa Muhammad bin al-Hanafiya kani ne ga Al-Hussein, amma kuma mahaifi suka hada da shi, ba banda mahaifiya, mahaifiyarsa 'yar Banu Hanifa ce. Mahaifiyarsa kusan da aka yaƙi ne, yaƙin Musulma da aka yi lokacin Abubakar Siddiq, to sai aka ciyo ta a fursunan yaƙi, to sai aka ba Aliyu, sai Aliyu sai ya yi sadaka da ita, to sai aka haifi shi wannan Muhammad din. To sai ake kiran shi da Muhammad bin al-Hanafiya domin a bambance shi da 'ya'yan Fatima, tunda 'ya'yan Fatima babu shi wannan Muhammad din. To sai shi wannan Mukhtar al-Mukhtar din sai dinga da'awar cewa ai wannan Muhammad bin al-Hanafiya din shi shine imam ɗinsa, kuma shi shine mahadi, ƙarshen zamani zai bayyana, kuma shine kuma wanda ya fi cancanta. Ya dai fara da ya kirkiro wasu aƙidu kuma ya samu mabiya a lokacin, duk da cewa Muhammad ibn al-Hanafiya ya rubuta wasiƙa yana ma barranta kansa daga gare su, kuma sannan kuma yana kuma Allah wadai da shi wannan al-Mukhtar al-Thaqafi din. A ƙarshe ma da abin sa ma ya ma gawurta ma ya ma da'awar annabta, ya da'awar cewa ana mai wahayi, ana mai wahayi, sannan kuma shi annabi ne, wanda daga nan kuma ya zamanto a tarihi ana kiran shi da Mukhtarul Kazzab. A tarihi, littafin tarihi zaka ji an ce al-Mukhtarul Kazzab, tunda shi wannan Mukhtarul Kazzab din asali da ya fito ne da sigar ko in ce da kamar irin sunan ɗaukar fansa akan makasan Husaini, tunda bayan kashe Husaini a lokacin shi wannan mutumin ya bayyana, ya zo ya ja mutanen Kufa a lokacin, tunda suna ta dana sanin sakaci da suke da Hussein, wasu ma sun ma ba da gudunmawa daga cikin su. To sai ya ja wannan tawagar, aka zo aka yi, musamman ma bayan ma mutuwar Yazid, tunda bayan mutuwar Yazid ya zama to a lokacin dole musulunci kuma ta kuma shiga kuma kamar irin rikicewa, tunda babu wani khalifa. Bayan mutuwar Yazid ibn Muawiya, khalifa na biyu kenan, sai aka ba ɗansa shine Muawiya ibn Yazid ibn Muawiya, Muawiya na biyu kenan. Shi kuma mutum ne mai gudun duniya, mai kuma zuhudu, kuma sannan kuma ba shi da ra'ayin cewa a dinga gadar, a dinga a mai da khalifanci ya koma gado. Kawai to kuma sai ya sauka, ya ce shi ya ma bar, ya ma sauka daga khilafar, kawai musulmai su yi shawara tsakanin su wanda ya cancanta a bashi. To saukar da ya to nan kuma sai ya kawo kuma kamar irin rikici da kuma kamar irin fauda haka a cikin ƙasashen a nan daular musulunci. To a wannan lokacin ne to shi kuma al-Mukhtar din sai bayyana, kuma sai jagoranci tawagarsa, inda ya shiga kuma yakar, ya shiga mamaye garin Iraki, wanda har ma ya mamaye garin Iraki, ya kuma yaƙi Abdullah ibn Ubaidullah ibn Ziyad, wanda shine gwamnan da ya jagoranci kashe Al-Hussein a lokacin da yake gwamnan nasa. Ya kuma yaƙe shi, kuma ya kuma ci su da yaƙi, kuma ya kakkashe su. Dan galibi, kusan galibi makasan Al-Hussein, galibin makasan Al-Hussein, shi wannan Mukhtar din kusan ya kakkashe su a lokacin, irin shi Ubaidullah ibn Ziyad din, irin su Umar ibn Abi Waqqas, irin su Shamr ibn Dhijawshan da sauran su, kusan galibi ya kakkashe su. To nan sai ta sa kuma farin jini sosai a nan garin Kufa din da wannan. To ana nan kuma tunda babu khalifa kawai, to kuma shi kuma sai elani, sai ba da sanarwa cewa to kuma to shi din ya ma yi wa Muhammad ibn al-Hanafiya mubaya, shine imamin sa da wannan. Muhammad ibn al-Hanafiya kuma yana Madina, ya ce shi ba da shi ba. To ƙarshe dai sai zama to Abdullahi ibn Zubair a lokacin shi kuma sai zama shine kamar khalifa a lokacin, tunda ya ba da sanarwar kansa shine khalifa a lokacin da aka mai mamu baya gaba da in banda yankin Sham a lokacin su ne suka mai tirjiya. To ƙarshe ya zo ya da'awar shi wannan, shi ya zo ya da'awar annabta, shi wannan Mukhtar Thaqafi ɗin. Ƙarshe dai Abdullahi ibn Zubair ya tura mai da ƙaninsa Mus'ab ibn Zubair, ya je ya yaƙe shi, kuma ya ci nasara a kansa, ya kuma kashe shi, ya kuma kashe shi. To shi wannan Mukhtar Thaqafi ɗin kusan shi ya fara, shi lokacin sa ne shi ya fara canza shi yancin, ya fara koma kamar aqida bayan bacewar su Abdullahi ibn Saba da mutanensa. Kuma mutanen nasa daga baya sun ci gaba da wanzuwa, ko da dai daga baya sun ɓace, dan daga baya bayan mutuwar shi Muhammad ibn al-Hanafiya ɗin, cewa ma suka mai ma bai ma mutu ba, yana nan kan wani dutse, Jabal Radwa, sunan dutsen kenan, Jabal Radwa. Yana can akwai wasu zakuna guda biyu suna gadin sa. Ɓangaren daman sa akwai koraman nono, ɓangaren hagun sa kuma akwai kuma ƙoramar zuma. Ya sha wannan, ya sha wancan, kuma ƙarshen zamani zai bayyana. Dan haka su a wurin su kenan shi almashi wannan Muhammad ibn al-Hanafiya ɗin shi shine imam ɗin, shine imamin, kuma shine mahadi, afwan, shine mahadi, kuma shine zai bayyana a ƙarshen zamani, kuma bai mutu ba, har yanzu yana nan da ransa. To wannan shine. Daga baya kuma sai zamanto kuma sun fara wannan, sai zamanto kuma duk sanda wani daga cikin ahlul baiti zai mutu, duk sanda wani daga cikin ahlul baiti zai mutu, to kuma sai kaga an sake samun sabuwar ƙungiya ta Shi'a, saboda wajen sabanin waye zai gaje shi. To nan kuma sai kaga kuma an zo an fara samun saɓani tsakanin su, wannan ya ce ɗansa ne, wannan ya ce ƙaninsa ne, wannan ya ce ɗansa na biyu, wannan ya ce na uku, wannan wani ma ya ce ma gaba ɗaya ma ai imamar ta ƙare daga nan. To shi yasa wannan sai ta sa kuma suke yawan karkasuwa. Duk sanda wani imami zai mutu, to kuma sai kaga an samu. Ina ga imamai guda uku ne kawai aka ittifaki a kansu.
Dukkanin ƙungiyoyin Shi'a sun yi ittifaqi akan imamai guda uku, su ne Abubakar, su ne Ali ibn Abi Talib da Al-Hasan da Al-Hussein. To tun daga kan Al-Hussein to sai aka fara samun saɓani. Su wasu suka ce dan Al-Hussein ne shine Zainul Abidin, wasu suka ce a'a ba shi ba ne ba, ai wannan shi Muhammad ibn Hanafiya din ne, wasu suka ce amma tsaya daga nan, iya kawai Al-Hussein din ne ma daga nan an tsaya. To haka nan to su ma misali waɗanda suka ce Zainul Abidin ne, to su ma kuma daga Zainul Abidin din ya mutu, to kuma sai kaga an samu saɓani, wasu su ce a'a dan sa ne Al-Baqir, wasu su ce a'a dan sa ne wani, wasu haka dai, wasu ma su ce dan sa ne Zaid, wasu su ce kuma gaba ɗaya ma ai abin ya tsaya ma daga nan. To shi yasa wannan dalilin ya ƙara sa shi an cin ya ƙara kamar irin ƙungiyoyin shi'ancin suka yawa sosai, amma ya zama ma ba za ma kama iya ma ƙididdige su. Wanda yake karanta littafan firak zai ga cewa kusan shi'ancin suna da shi ƙungiyoyin shi'a suna da yawa. Wata ƙungiyar ma haka ma sai ma kama ga kama rasa gane wannan. Sannan bayan nan ma kuma daga kuma cikin ma ƙara ma rabuwar tasu ma shine ma su kansu ma sun samu bambanci, an samu saɓani akan yadda suke kallon shi'ancin. Domin a cikinsu akwai wanda kusan yana da wuce gona da iri, yana ɗorawa limaman da yake ganin cewa su ne jagorori a tafiyar tasa, yana girmama su, yana tsarkake su, yana kai su matsayi na allo na annaba da alloli haka daman. Sai kuma sannan kuma yana kuma ganin cewa kuma duk wanda ya saba masa ya zaga yana zagin sa, yana kafirta shi, yana wannan. A kuma gefe guda kuma akwai kuma waɗanda kuma su kuma suna kuma da ɗan sassauci, suna da ɗan sassauci, zaka ga cewa ba sa ganin waɗanda suka saba da su kafirai ne, ko da ko suna kan kuskure. To kaga irin wannan shi ma ƙara kawo rabuwar kai, irin kowa yana kallon shi an cin bisa mahangarsa, wani yana mai wani ga yadda yake kallon a'imma din, wancan kuma ga kuma yadda yake kallon a'imma din. Sannan ma kuma bayan nan kuma dalili na uku kuma wanda ya haifar da saɓani tsakanin su, ya haifar da yawan samuwar ƙungiyoyi a cikin su, shine kasancewar shi an cin ya zama to kamar wata ƙofa ce ga duk wani wanda yake kwaɗayin wata buƙata. Wataƙila wani sarauta yake so, wani yana son sarauta ne, wani yana son ya ƙara bayyana, ya ƙara shuhura, wani yana son ya ɗau fansa akan wasu. To sai kaga kuma ya ƙunshi ya fara da'awarsa ta harkar shi'ancin, sai shigo ta ƙofar batun cewa shi masoyin Ahlul Baiti ne kaza kaza. Daga an fara kewaye shi, an fara kewaye shi, ya fara samun jama'a, to kuma sai kaga ya yi amfani da wannan wajen cimma bukatarsa. Wasu su ma da ma yawa ma sun shigo ne ma domin ruguza musulunci, domin an samu waɗanda da yawa sun shigo shi'ancin ne ba wai dan sun yarda da shi'ancin ba, a saboda kawai kasancewar nan zai fi sauƙi, nan zai fi sauƙi, saboda tunda shi shi'ancin ba shi da wani wannan, ba shi da wani kamar irin zai samu sauƙin karɓuwa saboda wasu dalilai wanda za mu zo mu magana a kai. Sannan kuma na biyu kuma shine kuma shi ba shi da kamar irin wani skeli ko wani mizani da ake auna abu, kawai dai in dai kai masoyin Ahlul Baiti ne to shi kenan shigo ayi da kai. To irin wannan to sai ta sa kuma wasu da yawa suka dinga shigowa amma da zimmar rusa addini. Shi kansa wanda ya fara shigowa ta wannan ɓangaren ai kaga kun ga bai Yahude ne, Abdullahi ibn Saba ai Ali ai bai Yahude ne. Su kuma waɗannan makiya musuluncin kuma sun ga cewa ba da za a ci musulunci da yaƙi ta waje, tunda an gwaggwada a baya an gani. Tun zamanin manzan Allah kafiran Makka suka gwada ba su nasara ba, aka zo duk aka yaƙi yaƙin nan da ƙarshe dai manzan Allah da ya mamaye Jaziratul Arab ya kuma bar duniya, kuma shi da shi ke da nasara. Bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma an zo an kara da daular Romawa, daula ce wacce kusan ita ce mafi ƙarfi a duniya kamar Amerika a yau. An kuma kara da Daular Farisa wacce take kusan tsara da sa'a ta daular Roma, duk babu wanda ya kai labari, duk an kai su ƙasa. Duk wasu makiya da aka yi, wannan ya fito a gama da shi, wannan ya fito a gama da shi. To wannan sai ta sa kuma sai suka gane cewa to lalle ko musulunci in kace zaka yaƙe shi ta waje, zaka fito na fito da shi, to wannan babu inda zaka je. Menene solution? To shine to solution shine ka shiga ta cikin gida, ka yi lullubi da bargon musuluncin da kuma rufin musuluncin, ka nuna cewa kai musulmi ne, kishin addini kake, amma kuma kana so, amma kuma ka kawo gyara ne, ka kawo wani abin da ba a gane ba, a ka zo da mutane shirya ne. To irin wannan tunda kana cikin rigar musulunci kaga zai wahala wannan, ba kwa ba ne zai iya gane cewa wannan makiri ba ne ba, ko kuma wannan arne ne, ko kuma kafiri ne, ko kuma yana da ma wata ajanda. To irin wannan sai ta sa da yawan sai suka dinga shigowa musulunci amma kuma ta ƙofar shi'anci. Sai kaga sun shigo da batun cewa su masoya Ahlul Baiti ne, masoya iyalan gidan Annabi ne. Tunda musulmai, dukkanin musulmi babu wanda baya son iyalan gidan Annabi, kowa yana son Aliyu, kowa yana son Fatima, kowa yana son Al-Hasan da Al-Hussein. To sai su shigo ta wannan gefa. Daga nan kuma sai su shiga kuma fara kuma tabbatar da ajandar su ta wannan da. Wanda idan muka zo magana akan wasu ƙungiyoyin shi'a da za mu ƙara fito da wannan batu sosai. So wannan kusan shine wannan shine kusan game da wannan. Kusan za mu iya cewa kusan yanzu a wannan zamanin da muke ciki kusan ƙungiyoyin shi'anci da yawan su kusan duk sun ɓace, da yawa yanzu babu su. Waɗanda muke da su yanzu kusan ƙungiyoyi guda huɗu ne suka rage. Ƙungiyoyi guda hudun da muke da su yanzu wanda suka rage shine sai dai ka ce su ne Shi'a Imamiyya. Shi'a Imamiyya Ƙungiya ta farko kenan ita ce Shi'a Imamiyya ko kuma Shi'a Ithna Ashariya, wato masu limamai guda 12, wanda kusan su ne a 'yan Shi'a da muke da su a duniya kusan kaso 90 cikin 100 yawanci duk su ne. Kaso 90 cikin 100 duk Shi'a Imamiyya ne gaba ɗayansu yanzu. Bayan su kuma sai kuma ƙungiya ta biyu ita ce Ismailiyya, sai kuma ƙungiya ta uku ita ce Nusairiya ko kuma Alawiya kamar yadda Tura suke kiransu Alawiyin, Alawi. Ko sannan sai kuma ta huɗu kuma ita ce Zaidiyya. Wasu sukan ƙara da Durus, da Shi'a Durus, tare da cewa dai Durus dai kusan addini ne ma daban ma mai zaman kansa ga wanda ya san Durus, wanda za mu yi magana a kansa insha Allah. Amma dai abin da yasa ake haɗa da su wani lokacin saboda kusan kamar ɓallewa suka yi daga kusan kamar tawaye suka yi wa Ismailiya, daga Ismailiya suka balle suka zamanto wasu masu cin. Don haka su asalin su idan muka ce za mu yi la'akari da tushen su da asalin su, to za mu iya cewa Shi'a ne su ma ɗin. So waɗannan su ne kusan game da Shi'a a faɗaɗe. Aƙidunsu kuma kamar yadda na faɗa kusan suna da aƙidu da yawa masu bambance-bambance, wasu suna kafirta wasu, kuma ba su da kuma wata takamaimiyar aƙida wacce suka haɗa a kai, sai dai kawai dai cewa dai shine dai Aliyu shi ya fi cancanta da khalifanci. Akwai masu ganin cewa sahabbai ba ƙwace suka yi mai ba, shine dai kawai ya janye ya bar musu. Akwai masu ganin cewa kuma akwai masu ganin akasin haka, juyin mulki yayi, juyin mulki suka yi, ƙwace suka yi, danne shi suka yi, zalunci suka yi. Haka nan akwai masu kafirta dukkanin sahabbai, akwai kuma waɗanda kuma ba sa kuma kafirta dukkanin sahabbai. Ya dai danganta dai. Don haka su kusan Shi'a ba su da wata aƙida ƙwaya ɗaya wacce zaka ce dukkanin su duk sun haɗa kai in banda wannan batu kawai cewa Aliyu shi ya fi cancanta da zamantuwar khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine akwai abin da ya haɗa su. Bayan nan kuma duk sun rabu a komai da komai. A ɓangaren fikihu kuma da hukunce-hukunce addini kusan duk suna ganin cewa kusan dukkaninsu duk suna ganin cewa daga Ahlul Baiti ya kamata a ɗauka, sai dai daga wurin wa ya kamata a ɗauka, to nan suke saɓani tunda kowa da imaminsa, tunda su Shi'a ƙungiyoyin Shi'a ɗin nan kowa yana ganin imaminsa shine masumi, to kuma tunda yana da imami masumi ta yayiwa a wurin wani masumi ne, a kuma wurin wata ƙungiya kuma wannan kuma imamin ba shi da wata falala ko wata daraja, har da ma za a ce ma za a karɓi wani addini daga wurinsa domin baya daga cikin jerin imamai. So dan haka su a dukkaninsu sun ittifaki ɓangaren fiqh cewa daga Ahlul Baiti za a ɗauka, amma kuma waye Ahlul Baiti din, daga wurin waya kamata a ɗauka, nan ne aka samu saɓani. A ina suke a duniya shine gaban mu kusan ta ƙarshe. A ina suke a duniya? Adadin Shi'a a cikin musulmai kusan ƙididdiga masu ƙididdiga abin da suke cewa galibi ma bai fi kaso 10 ba zuwa 15 su Shi'a. Idan majority musulmai duk sunna ne, tunda dukkaninsu duk sun yarda da khalifancin Abubakar da Umar, ba su da matsala akan issue din sahabbai. Musannan kuma dukkaninsu kuma zaka ga cewa ba sa fita daga mazhabobin nan guda huɗu ta Ahlus Sunna: Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, Ahnaf. Yawancin su ba sa fita daga wannan mazhabobin guda uku, ko da kuwa suna girmama Ahlul Bait. A cikin su kuma akwai kungiyoyi kamar yadda na faɗa, akwai sufaye, akwai asha'ira, akwai waɗanda gare su nan dai, amma wannan kuma duk yana duk suna cikin da'ira ta Ahlus Sunna, faffaɗar da'ira ta Ahlus Sunna, ma'ana lema ta Ahlus Sunna, waɗanda ba su yadda da aƙidin Shi'a ba na ganin cewa Aliyu shi ya fi cancanta da khilafa. So dan haka su Shi'a kusan a cikin musulmai kusan ma ba su fi kaso 10 zuwa kaso 15. Su ma a cikin su kuma kamar yadda na faɗa, a cikin su kuma kaso 90 kuma da 'yan Shi'a Imamiyya ne masu limamai 12. Kuma galibi akwai su a yawancin ƙasashen musulmai, kuma shi ma ɗin akwai dalili, domin da gaskiya shi an cin da kafin 1979 kusan shi an ci yawanci a iya wasu ƙasashe ne kawai yake. Bai fi in kana so ka ga shi'anci to sai dai ka je irin ƙasashen irin kamar irin su Iraki, irin su Iran, irin su Azerbaijan, irin su ƙasashen Gulf, ƙasashen Khalij, Saudiya, wannan ƙasar Bahrain, irin su Kuwait, haka dai irin waɗannan ƙasashen na Khalij, to su ne zaka ga shi'a a wurin. Amma kuma daga baya kuma sai zamanto kuma sun ƙara faɗaɗa, ya zamanto ma inda ma da babu shi'ancin ma ya ma zamanto yanzu akwai shi'ancin. Shi ma akwai dalili me ya faru har ya zamanto an same su a nan, za mu yi magana akan insha Allah. Haka nan akwai su ma a Yaman ma, akwai su a nan ƙasar Yaman da sauransu. So wannan shine, so wannan kusan shine wannan. Amma a yawa a taƙaice inda dai suka fi rinjaye a ƙasashen duniya, ƙasashe biyu ne suka fi rinjaye kawai a duniya, ƙasar Iran da kuma ƙasar Azerbaijan. Nan ne kaɗai suka fi rinjaye, amma duk ƙasashen musulmai da suke to kuma zaka ga cewa minority ne, ba su da yawa, yan kaɗan ne. Da inda suka je to kuma zaka ga su kusan an fi ƙarfin su. Wata ƙasa ma kama ga babu su, duk da cewa yanzu yana wahala dai, ban sani ba dai, amma dai a dai ƙasashen ni dai da na sani dai kusan zai wahala dai ka je ƙasar musulmi kaga babu shi a ciki yanzu, yana wahala yanzu gaskiya. So wannan shine dai a dai taƙaice game da Shi'a a faɗaɗanta, a babbar ma'anarta. Insha Allah zama na gaba idan muka dawo za mu yi magana game da Za mu shiga ƙungiyoyin Shi'a ɗin, waɗanda musamman waɗannan guda waɗanda muka ambata: ƙungiyar Imamiyya Ithna Ashariya, ƙungiyar Ismailiyya, ƙungiyar Nusairiya, sai kuma ƙungiyar Zaidiya. A cikin kowanne za mu faɗi suwaye su, jigajigan tafiyar, tarihin su, yadda suka faro har yadda suka zo a yanzu, da kuma inda suke a duniya, da kuma wasu daga cikin aƙidansu. Sai kuma idan kuma akwai wata rawa da suka taka a siyasar duniya ko kuma a wasu al'amura na duniya da wannan wanda muke ganin tasirinsu a yau, za mu yi ambata haka, za mu yi ambatar su. A nan za mu ce mun zo ƙarshen shirin yau, sai kuma zama na gaba insha Allah. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.